Barka da zuwa Arewa Plus.
Barka da zuwa Arewa Plus. Idan har yau ka fara shiga gidan TV nan namu mai albarka, sai ka danna mana subscribe. Kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan kai mana comment domin mu ji menene ra'ayinka dangane da bidiyon nan. To, masu sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV namu yana ɗaya daga cikin gidan TV da yake kawo muku sahihan labarai. A duk lokacin da aka ɓoye ku aka mai da ku baya, gidan TV nan namu yana ƙoƙari ya da ku gaba. To mutane, kamar yadda kuka sani, jita-jita tana ta yawo a gari cewa Lilin Baba, shahararren jarumin nan, ya saki matarsa Ummi Rahab. Ita kuma bayan ya sake ta, ta je ta samu Adam A. Zango ta ce tana son shi da aure. In ji mutane an ce haka. Sai dai Lilin Baba ya fito duniya ya misalta abin da ake faɗa. Ya ce shi da matarsa zama daram, ba abin da zai raba su insha Allahu. Ita ma Ummi Rahab ta ce ita da Lilin Baba ba abin da zai raba ta. Shi ma Adam A. Zango, kamar yadda ya kasance godfather ɗinta, ba abin da zai raba ta da shi. Sannan ta ce a kwanakin baya ta san ta mai laifi, ta je har gida ta ba shi haƙuri, kuma sannan ya haƙura. Don haka ta ce mutane don Allah su ringa yi mata adalci, su daina faɗin abin da suka san bata aikata ba. To, da wannan muka kawo muku ƙarshen abin nan. Abin da dai gidan TV nan namu yake so ya nusar da mutane shine Lilin Baba da Ummi Rahab har yau suna tare, kuma sannan sun ce babu abin da zai raba su. Adam A. Zango ma ya ce babu abin da zai ce sai san barka. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.